G-Fresh, a yanzu in nace zan bada haƙuri, mutanen da muka faɗa da su a social media wasu har sun ma mutu.
Masu mun fatan alkhairi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wanda ba kwa mun fatan alkhairi, ubanku ya da hancin uwarsa.
Hassan Makeup ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri. Rikici ya ɓarke, an yi wa Khadija Mai Sa'a hacking ɗin TikTok. Labari da ɗume-ɗuminsa shine Hassan Makeup ya yi wani faifan bidiyo inda ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri kamar yadda abokinsa G-Fresh Kano State Material ya gudanar. Wani faifan bidiyo da G-Fresh ya sake inda ya nemi Hassan Makeup da ya fito bainan nasu ya bada haƙuri. Wannan bidiyo dai ita ta saka Hassan Makeup ya fito inda ya bawa 'yan Najeriya haƙuri. Hassan Makeup dai ya bada wannan haƙuri ne sakamakon zagin tsinin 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 da yake yi wa mutane. Yake zagin musamman ma 'yan Najeriya da 'yan Kannywood. Wannan dalilin ne yasa G-Fresh ya nemi da akan ya fito ya bada haƙuri. Ga faifan bidiyon inda G-Fresh ya roƙi Hassan Makeup da ya zo ya bada haƙuri, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Magana da Allah, Hassan Makeup, yau kai bakonmu ne, kuma duk wanda ya zo Kano saboda Teemah Makamashi da mu ya zo. So da Allah inda hali, yauwa ni Kano State Material zan so a ce ka ɗan yi bidiyo ka babba wa mutane haƙuri, saboda na ji mutane suna ta shan alwashi, musamman da na postin ɗinka, suna cewa hayya hayya hayya, yana daidai ina ne, sai mun ci abu ta kaza, me faru, me faru, ka gane? So da Allah ka bidiyo ka ce general video, ka ce mutane su yi haƙuri, kaza kaza kaza, ka zagi waye, ka zagi waye, kuma kada ka ƙara zagin kowa. Yauwa, kada ka ƙara zagin kowa. Yauwa, duk wanda ya ka zo ka ba wa kowa haƙuri, to kada kuma wani ya ji kawai ka je kana ka ƙara kafe shi kana kiran tsinin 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 tsinin, mai faru? Yauwa, da Allah muna so ka shiryu. Yauwa, ba wai ba a ƙaunan ka ba ne, ka gani ba mu taɓa haɗuwa da kai ba sai jiya. Yau kuma kaga I'm so friendly to you, kuma kai ma zaka so a ce wani naka yayi behaving irin haka. Yauwa, maganan gaskiya fa. So na gode sosai, mun gode sosai baki, Allah ya muku albarka. Teemah Makamashi Collection, Allah ya ƙara miki lafiya. Na ce Teemah Makamashi Collection, ina manta. Yawa, Teemah Makamashi, sarauniyar kwalliyan arewa ga baki ɗaya. Magana ake ta soki burutsu ba. Hayya.
Barka da dawowa. To bayan wannan faifan bidiyo da G-Fresh ya nemi Hassan Makeup ya zo ya bada haƙuri ne, shi kuma Hassan Makeup ɗin ya yi bidiyo inda ya bayyana alhininsa da kuma baƙin cikin zage-zagen da ya ta yi a baya, sannan kuma ya nuna nadama, ya nemi kuma yafiyar 'yan Najeriya da sauran wasu abubuwa. Ga nan faifan bidiyon Hassan Makeup, sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu mutanen TikTok. G-Fresh, na ga bidiyon ka da kake cewa in ba da haƙuri. G-Fresh, a yanzu in nace zan ba da haƙuri, mutanen da muka faɗa da su a social media wasu har sun ma mutu. Wallahi wasu sun mutu. Saboda ba yau bane. To mutanen TikTok, ina fata ina muku dan Allah dan Annabi, wanda baka faɗa a duniya da tana da mutum ɗaya ma shirya ba ko Usaini Kano, to shi karan kanshi wallahi na yahe mishi.
Barka da dawowa.
A halaccin da 'yan Najeriya suka nuna wallahi ni yanzu ba kallacin wai faɗa ba ko a zage ni ko a komantar ko wani mun bidiyo wallahi
To daga nan ne fa sai Murja ta yi wani magana inda ta yi bayani kan Hajiya Mai Gwalagwalai, inda ta yi ta wasu bayanai da suka dace da kuma wanda ba su dace ta faɗa ba, inda ta kafe hoton wannan Hajiya Mai Gwalagwalai ta dinga kora bayanai.
Kano ɗan
Ga dai bidiyon Murja inda Murja ta kira wa kanta ruwa, sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Ku sha kallo lafiya.
Ni abin da kuɗi bin iya mance shi. In na ce haƙuri zan bada mutane, kowa ya haƙuri duk wanda muka faɗa da. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh mutanen cikin fatan kun wani lafiya. Akan maganin infection da nake sai da ran Allah wasu mutane sai su rinka kira na ba su ba su ba kun ba kenan sun ga wannan ciwo wannan matsala ce, wannan magani ake sa ba mai matsala wallahi wannan ciwon mai shi na rada shi kadai san irin wahala da yake shi kenan wani ba sai muke tsakanin da Allah na rabi ya rinka mun kira iyayen mu yau mun WhatsApp ya saka mun salula gashi ban shiga ba cikin ban shiga WhatsApp din wani shi kuma mai sai ban shiga WhatsApp din mai sai mara sai kuma na shiga WhatsApp din shi kun ga kun bata lokaci kuma shi mai ciwo ciwo iya cin jikin shi. Wannan ciwo ne ba na wasan yaro ba, dan Allah ran ko bari wanda bai san kana dan Allah dan Annabi rinka kira bar kira na dan Allah ban na so bar masa wallahi ban na so tsakanin da Allah ban na so wallahi ban na so wallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikici ya ɓarke a TikTok. Wasu hackers sun yi hacking ɗin akawun ɗin Khadija Mai Sa'a. Wata fitacciyar 'yar TikTok mai suna Khadija Mai Sa'a dai a kwana-kwanan nan ta ɗan samu akawun mai followers, wanda kuma da ta samu akawun ɗin nan sai ta zamana tana zagin mutane. Wanda a cikin waɗanda take zagi ne suka haɗa kai da wasu hackers Suka yi mata hacking ɗin account, kuma an yi banning ɗin account ɗinta yanzu. Yanzu dai Khadija Mai Sa'a ta zama mi'ara koma baya, inda abun ya ɓata mata rai, amma duk da haka ta nuna jajircewa, inda ta sake buɗe wani TikTok account ɗin, amma kuma bata daina zagin mutane ba. Ga dai faifan bidiyon nan yadda Khadija Mai Sa'a ta suburbuɗi waɗannan mutane da suka yi banning ɗin account ɗinta, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Masu mun fatan alkhairi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wanda ba kwa mun fatan alkhairi, ubanku ya da hancin uwarsa. Na faɗa na kuma faɗa, sai me? So what? Sai me? Mutane na, an yi banning ɗina a wancan account ɗin, ku yi following ɗina a wannan. Ai hakan ya tabbatar min da cewar ni ma ashe na zama shegiya a TikTok, na zama wata, tunda ƙananan 'ya'yan karuwai suna banning ɗin account ɗina. Idan na buɗe account, an mun na farko, an mun na biyu, to dan an yi na uku sai me? Ni ba wannan bata dame ni ba, saboda kan kuma ta cewar mutum a rayuwa yakan rasa uwarsa, yakan rasa ubansa, balle wani account na TikTok wanda ta dalilin sa ma aka iya tafiya wuta jahannama ko kuma ka shiga aljanna in abu mai kyau kake. In kwana shar kake, aka iya tafiya jahannama. To dan kun yi bani ɗina sai me? Ubanku ya da hancin uwarsa in kun fasa. Ni dai ka amanta da maganin ciwon sanyi na da na basir, matsalar ku ce ku ta dama wallahi ko a jikina. Ai in an riga an san fuskar kayi bura uba ka da kiyaro ka bashi ruwa, ai fuskar da aka sani shi a nan kuka bari na muku illa. Ai da ku tun farko ba ku bari an san fuskar ba, shine aikin hankali, shine in kun yi abu zai yi tasiri. Duk wanda yake da sa hannu wajen yin banning din account ɗina, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ka jarrabe shi da babu da talauci, Allah ka afka mai ibtila'i akan kasuwancin sa ya rasa gaba da baya. Ni na san baki na yadda yake. Ubangiji, duk wanda yake da sa hannu wajen lalata min account ɗina, Ubangiji Allah ka jarrabe shi da masifa. Allah ka tarwatsa mai kasuwancinsa. Ubangiji Allah ka jarrabe shi da cin bashin da zai rasa yadda zai a rayuwarsa. Allah ka jefa shi a wahala. Allah ka tattara duk wata masifa ta rayuwa ka jarabce shi da ita. Saboda account ɗina sana'a nake da account ɗina. Aka haɗa kai aka yi banning ɗina. Allah, duk wanda yake da sa hannu akan yin banning ɗina, ya Allah, Allah ka jarrabe shi da masifa akan kasuwancinsa. Ubangiji Allah ka gani, in dai baka tsini ya ce ta haife ni, wa'innan mutanen mutum tara ga su nan da suka haɗa kai aka yi banning ɗin account ɗina har da mace. Ubangiji Allah ka jarrabe su da ibtila'in da har su koma ga gare ka ba su fita ba. Kuma in dai baka tsini ya ta haife ni, za ku gani. In dai baka tsini ya ce ta haife ni, baka tsini ya haife ni, za ku gani. Wallahi sai kun yi da na sanin a wannan karan taɓa min account ɗina. Na rantse da girman Allah, in dai ni ya haifaffe ƴar Katsina ce ko za ku gani. Kawai ku saurari abin da zai je ya zo. Ai wallahi sai kun yi da na sanin shigowa al'amarina. Na rantse da girman Annabi. Yauwa mutane, su Atumaruguza sun taso ni gaba. Yauwa Atumaruguza sun sako ni gaba, sai dai in ta hirji ina neman Allah ya min tsari da su Atumaruguza. Yauwa. Kuma ni a rayuwar nan da kuke gani, gani nake kaf matan TikTok ba mace mai kyau na, kuma babu mace mai aji na. Gani nake daga kaina ni Khadija Muhammad an kare kyau. Yarinya yar shila ta yaran mata, yarinya mai bakin kiss. Dija mai bakin kiss. Kuma sannan yanzu turancin nan dai zan fara dan kashi small small, ina dan yada shi a TikTok. Kun ga wanda baya ji ma ya fara koya daga guri na, ko ba haka ba? Shi dama idan kana da dan turanci, kana dan jin dan small small, ya ka dan ringa koya a garori. Su ma suna dan ɗauka, ana dan karuwa, duk da dai ba ibada ba ne turancin. Ba za ka je rayi lahira a ce man rabbuka ba, wane ne Ubangijinka, ka English ba a zanda ma guduma ba, ka nutse a ƙasa. Yauwa. Kuma ni dama Allah ne ya ni, shi kadai yake so na, daga uwata, ubana, yan uwana, su kadai suke so na. Sauran mabiya fans, idan kun ga kuna so na, ku iya ci gaba da mu'amala da ni normal to normal. Zan iya ci gaba da mu'amala da ku. In kun ga ba ku iya mu'amala da ni ba, kowa ya ci tuwon gidansu, kowa ya harkar gabansa, kowa ya kashe wutar gabansa, ni matawa nake kashewa. Kuma ni wallahi duk wanda zai shigo page ne ya ce ina da muni, ai alhamdulillah, masha Allah. In ka raina tsayuwar wata, kawo sama ka gyara. Kuma sa'atu maruguza sun taso ni gaba ne ma suke dole sai an sheke min rayuwar akawun. Ni na zama ƙiƙam turmin tsakar gida, sharaka ba yadda za a yi da ni, bari a taso akawun ɗina gaba. Sannan maza masu ciwon sanyi ga magani, maza masu buƙatar man fawa kuma ga man fawan mu. Duk wanda bai da lafiya dai daga ƙasa ya dazuna ya coci guri ya sha hayaniya, akwai magani. Duk tsananin ciwon sanyin da kake fama da shi, ga lambar da za ku samu wannan magani na akan akawun ɗina. Daga man fawa, Maganin basir da sanyi, maganin hips da brains da maganin kuma kiba. Duk wanda kuke buƙata, ga lambar da za ku samu wannan magani na akan account ɗina. Har da salamtu, maganin amarya ne da kishiya, ki zo in baki labari ya jiya ki siya. Sannan kuma ga masu ganin muni na nan gani nan bari, sadakin agalawa ba gaba da gaba ba, ko ta baya sai dai ku zo da zambo. Wallahi yarinya yar shela, yarinya yar shagwa ta yaran mata. Ni ko wasu mazan ma a TikTok ko daura mun su aka kafa sai dai in yanke wullan, saboda ba abin da su zan yi da ku. I have no time for you. Kuma wallahi don't touch me, ba ku isa ku taba ni ba, saboda na zama gagara ba daugar na kaki namijin fama da yar DJ, yarinya yar shila mai maganin atumaru guza. Kuma ga wannan account din na mai Khadija mai sa'a, ku ta following dina saboda ma matsalar manpower mu da maganin sanyi ga wanda ya coci ya dazuna akwai magani.